Musamman mutum wanda bai da Allah ba. Allah ce la yasamu al-insanu min du'a'il khair. Mutum baya kosawa wajen yi wa kansa addu'a ta alheri. Ai wannan haka yake ko? Mutum baya kosawa wajen yi wa kansa addu'a ta alheri. Yana roƙon alheri ga kansa, yana roƙo Allah ya bashi lafiya, yana roƙo Allah ya bashi ɗaukaka, yana roƙo Allah ya bashi izza, yana roƙo Allah ya bashi zaman lafiya, yana roƙo Allah ya bashi dukiya, yana roƙo Allah ya kiyaye shi, yana roƙo Allah ya bashi nutsuwa, in Allah ya bashi farin ciki. Duk ɗan adam baya kosawa akan wannan. Wannan ɗabi'ar dukkanin ɗan adam, na gari da ba na gari ba. Wa idza masahu sharru shar, wa idza masahu sharru, idan kuma wani sharri ya same shi, fa ya'usun qanut, sai zama mai tsananin ɗebe ƙauna. Ma'ana in wani sharri ya same shi, sai ga yana ɗebe ƙauna, kamar ma Allah ba zai yaye masa ba, Allah ba zai masa kaza ba. Mutum haka yake in ya samu tsananin sharri, wani abin ki sharri a nan shine duk abin ɗan adam baya so. Rashin lafiya ne, talauci ne, damuwa, rashin kwanciyar hankali. To sai sarka kuma yana ɗebe ƙauna ga rahmar Allah. To wannan ɗebe ƙauna ga rahmar Allah ko ɗebe ƙauna ga yayewar Ubangiji a lokacin da ɗan adam mutum ishe cikin ni'asu, wannan ba ɗabi'a ta mumini ba ce ba. Shi mumini a koyaushe wato yana ƙaunar jin ƙan Ubangiji, baya ɗebe ƙauna ga rahamar Allah. Wala in azaqnahu rahmatan minna, Allah ce shi mutum idan muka bashi wata rahama daga wajenmu, min ba'di dharra'a massathu, bayan wata cuta da ta shafe shi, ma'ana yana cikin wani yanayi na rashin daɗi, sai Allah ya yaye masa ya bashi jin daɗi. Yana cikin rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya. Yana cikin damuwa, Allah ya yi masa wannan damuwa. Yana cikin talauci, Allah ya yi masa talauci. Ina cikin jin yunwa, Allah ya yi masa wannan yunwa. Duk dai wani abu da baya so, ina cikin dan Allah ya yi masa. Waye ya yi masa? Allah ne ya yi masa. Amma sai ce la yaqulanna hadha li, ya ce ai wannan abin lalle ya tabbata ne gare ni, ma'ana ya zo ne a bisa ƙoƙari na da yadda na iya warware matsala da kai kawo na. Gabaki ɗaya ya manta da Allah rabbul izzati. Sai ce hadha li, ai wannan, ai lokacin da nake cikin damuwan nan, ai saboda ka san da ba dan na yi kaza ba na yi kaza, kuma saboda ni ai kaza ne, saboda ni kaza ne, saboda ni kaza ne, sai mance da Allah. Kuma idan a irin wannan mancewa da Allah da yake yi, idan mutum ya kai ƙololuwa, mutum kafiri sai ma ya karanta alkiyama ma, sai ce wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, sai ai bana tsammanin ma ta kanta alkiyama za ta tsaya, mana sai in kare alkiyama. Sai kuma ya ce wala in ruji'tu ila rabbi, idan kuma an mai da ni ma zuwa ga Ubangiji na, yana faɗar wannan ne a bisa kaddarawa, domin dama shi tun asali yana ganin babu ta alkiyama. To sai shi inna li indahu lal husna, hakika ne ina da kyakkyawa a wurinsa. Mana in ma an mai da mu zuwa ga Ubangiji, to lalle yana da wani kyakkyawan sakamako da a wajen Allah da zai bani. Me yasa yake yi wannan burin? Saboda yana kiyasta wato halin daɗi da yake da shi a duniya, sai ga lahiran ma haka ne zai kasance. Shine mana yana buri ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya samu alheri a wajen Allah, ya samu tsira da amfani, bayan kuma yana munana aiki ga kuma rashin yaƙini. Allah ce fala nunabbi annal ladina kafaru bima amilu, lalle wallahi za mu ba wa waɗanda suka kafirta labarin abin da suka aikata. Wala nuziqannahum min azabin ghalib, kuma wallahi lalle za mu ɗanɗana musu daga azaba wadda take mai girma. Eh, Allah ya kiyashe mu. Allah ya ci gaba da gaya mana halin ɗan adam.
Shi kuma wannan hali a lokacin da yake in yana cikin ni'ima ya manta da Allah, ina cikin kuma rashin ni'ima sai kuma ga ya koma ga Allah. Wa idza an'amna 'ala al-insani, idan muka yi ni'ima akan mutum wanda yake bai san Allah ba, a'rada, sai ya kujire, wani abi janibi, yayi nesa da jikinsa, ma'ana yayi nesa, yayi nesa ga barin Allah, yayi nesa ya bar Allah kawai. Saboda ni'ima ta samu, yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin lafiya, yana cikin dukiya, ga baki ɗaya sai ya kauce, ya yi nisa, ya janye jikinsa ga barin Allah, ba ruwansa. Duk wata aika-aika da zai sai ya yi, ba ruwansa da Allah. Amma kuma wai za masa sharru, idan kuma wani abin ki ya same shi, fa zu du'a'in arid, sai ga zama ma'abocin addu'a mai faffada, addu'a za a yi ta addu'a, ta addu'a. Amma sanda kafin wannan sharrin ya zo ya manta da Allah, baya tunanin Allah, baya yin aiki da zai samu kusanci ga Allah, ba ruwansa. Amma yana samun sharri kuma sai kuma a ta roƙon Allah, ai ta addu'a, a koma ga Allah. To wannan shine hali wanda Allah baya son bawa. Ba inda Allah yake, bawan da Allah yake so shine wanda yake a lokacin da yake cikin yalwa yana tare da Allah, a lokacin da yake cikin tsanani yana tare da Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu wata ka'ida cewa duk wanda ya san Allah a lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin dama, yake cikin kwanciyar hankali, yake cikin lafiya, to idan ya shiga cikin tsanani to Allah sai ya san shi. Shine manzon Allah yake faɗa mata: ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah lokacin da kake cikin walwala, a lokacin da baka da matsala. In baka da matsala to ka san Allah. Idan matsala ta zo to sai Allah ya shigo cikin lamarinka. Amma baka da matsala baka san Allah ba, kuma ka samu matsala ka cewa kana kuma kiran Allah, a ba daidai ba ne. Ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah kana cikin yalwa, kana cikin yalwa sai Allah ya san ka a san da kake cikin tsanani. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa mana ka'ida, kuma ya kamata duk mumini ya riƙe wannan ka'ida: ta'arraf ila Allah fi rakhai. Kaga ai a irin wannan ne ta'arraf ila Allah fi rakhai, zaka duba ka ga misalai guda biyu. Misalin Annabi Yunus alaihi salam, an jefa shi a cikin ruwa, a cikin ruwan ma sai a bakin kifi. Kaga ai ya fi shiga ma cikin mai hatsari. An jefa Fir'auna a cikin ruwa, amma shi bai ma shiga cikin kifin ba. Amma da yake wannan ya san Allah, a san da yake cikin, a kafin shiga wannan bala'i, ina cikin cikin kifin, amma sai da Allah kai masa agaji. Amma wannan ko cikin kifin bai shiga ba, ya nemi agajin, ko kula shi an yi mara mutunci. Yawa ka gani ba? To ga ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Kaga shi wannan da ya shiga, mai Allah ya ce? Falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Da ba dan ya kasance masu tsarkake Allah ba. Ya zo a cikin asar cewa lokacin da yake tasbihi nan sai da mala'ikun al'arshi suka dinga jiyo shi, suka ce: "Ya Ubangiji, wannan murya fa da muke jinta a wani guri, murya ce wanda yake mun saba jin da, ya Ubangiji." Mala'iku ma sun san murya, sun san murya. Suka ce: "Wannan murya da muke jiyo ta a wani waje, ya Allah, wannan murya mun san ta, sananniya ce." Sai Allah ce: "Ai bawa na ne Yunus." Yunus. Suka ce: "Ya Ubangiji, a kai masa ɗauki mana, ayyukansa na ƙwarai muna ganin sa ana, a kai masa ɗauki mana." To amma kaga Fir'auna shi da ya zo, da yake bai san Allah a cikin yalwa ba, da ya zo halaka sai ne mu agaji, sai ne mu wani cika da imani. An gane ko? Amma Allah ya karɓa? Bai karɓa ba. To ai bai san Allah ba a can. To wannan ba Fir'auna ba Annabi Yunus ba, Da ni da kai haka ya kamata mu zama. Mu san Allah a san da muke cikin yalwa, a san da muka shiga cikin tsanani sai Allah ya san mu. Wannan shine ka'ida. Ta'arraf ila Allah fi raha'i ya'rifuka fi shiddati. Ka san Allah a lokacin da kake cikin yalwa sai ya san ka a cikin tsanani. Shi yasa ai yana ɗaya daga cikin ka'idoji ma da Allah yake bawa agaji, shine yana cikin tsanani ya yi tawassuli da wani aiki da ya san yayi na alheri. Wannan mazan Allah ka gani yana cikin tsanani sai ya roki Allah ya yi tawassuli da wani aiki da ya yi na ƙwarai, sai ga Allah ya masa agaji. Manzon Allah ya ba mu labarin mutane guda uku da suka tafi, suna tafiya suka shiga cikin wani kogo don su fake. Suna cikin wannan kogon sai wani dutse daga can sama ya dinga gangarowa, yana zuwa sai ya sauka a bakin wannan kogo, ya rufe kogon nan ruf yadda ba mu iya fitowa. Su uku suka yi ƙoƙarin su tura wannan dutse, suka ko motsi baya yi, alamar motsi baya yi. Suka tabbata kan cewa wannan babu abin da zai tabbatar, duk wanda ya shiga wannan hali baya jiran kuma sai halaka, halaka ce kawai. Don yunwa da kishirwa ma sun ishe ka. Yaya za su yi? Me dabara? Ga halaka ta same mu, me dabara? Ka gani sun shiga cikin tsanani. Sai wani a cikin su ce abin da ya fi kowa ya roƙi Allah da wani aiki na ƙwarai da ya san yi wa Allah. Ɗaya ya yi bayani, ya yi tawassuli a kan biyayya da yake wa iyayensa, yana wa iyayensa biyayya. Daga cikin biyayya da yake musu sai ya ɗauko wani hali mai tsanani, ya ce ya Ubangiji, na kasance ina zuwa iyayena, ina da dukiyata, kullum in na dawo sai na fara kai wa iyayena, mahaifiyarsa da mahaifinsa, sai ya fara zuwa ya kai musu abinci da za su ci, ya siyo madara, ya siyo kaya, ya kai musu, sai sun ci, sannan yake zuwa gun dukiyarsa, sannan ije gun ije gidansa, sannan ije gun dabbobinsa. Yace kullum haka yake yi. Ya wuce wata rana sai na samu jinkiri akan kawo musu da abinci, ina zuwa sai na ga sun yi bacci, sai na ga cewa bai kamata in tashe su ba, suna cikin hutawa, kuma ne kamar zan tafi, ce to kuma na tafi kuma ban ba su abinci ba. Yace sai na zauna har sai da suka gama bacci da suka koshi suka farka, na ba su abincin nan, sannan tafi gida. Ce ya Ubangiji, wannan biyayya da ne wa mahaifana, Allah in ka wannan aiki ina tawassuli ga wannan aiki, Allah ka sa wannan dutsen nan ya Allah ka cece mu a wannan yanayi. Yana gamawa sai a ga dutse ya dan gangara, iska ta fara fitowa, ya dan kauce ga shi ya, amma mutum ba zai iya fitowa ba. Eh, kaga da jin kula da sanan an za su gudu. Eh, sai dutse kawai, sai dutse ki sai gafara. Eh, kula ta Ubangiji. Sai ɗayan ma sai ya tawassuli da aikin sa na ƙwarai. Ya ce ya Ubangiji, akwai wata ƴar uwata, ƴar Amina, ba Allah ya jarrabe ni da ita, ba macen da nake so kamar ta. Ya Ubangiji, na yi ƙoƙarin na neme ta, na yi alfasha da ita, amma ta ƙi yarda. Tana nan, ni kuma Allah ya yi min dukiya, ya bani dukiya. Wata rana sai yau ta kama ta, talauci ya dame ta, ni kuma Allah ka jarrabe ni da matuƙar santa. Sai ta zo wuri na neman taimako, na nemi ba zan taimaka mata ba har sai na yi alfasha da ita. Ƙarshe ta rasa yadda za ta yi, sai ta yadda. Bayan mun keɓe da ita, na zo mun shiga, mun keɓe ɗaki da ita, ina nufin zan haike mata. Ita ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron zoben nan, kakkai shiga zoben da ba ka da haƙƙi a cikinsa. Ya ce wannan magana sai tsoron Allah ya kama. Ya ce sai na ƙyale ta, na ɗauko dukiya na bata, ban taɓa ta ba saboda Allah kawai. Na ƙi yin alfashar in ba ta dukiya saboda Allah. Cewa Ubangiji, wannan abu da na yi, Allah in karɓaɓɓe ne a gurinka, aiki ne na ƙwarai a gurinka, Allah ka fidda mu a cikin wannan. Yana gamawa sai dutse sai kuma janyewa. Manzo Allah ne ke ba mu wannan labari. Dutse sai kuma janyewa.
Cewa wata rana wasu mutane, wani mutum ya yi min aiki, da ya min aiki sai ya ɗauko, sai ya yi min aiki, sai ya tafi bai karɓi ladan da na bashi ba. Kama a wata ruwaya kamar fushi ya yi, sai ya bai karɓi haƙƙinsa ba. Wannan haƙƙi nasa sai na ajiye shi, sai na dinga haɓaka wannan dukiyar, na dinga haɓaka ta. Allah sai ka sa wannan kuɗin albarka. Nan da nan sai dinga haɓaka, ya dinga haɓaka. Misali kamar ka ce daga ya siyi kaza, kaza ta yi yawa, aka sai da kaji, aka sai akuya ta dinga haihuwa, aka sai raƙumi. Ya shiga lokaci yana nan, dukiya ta dinga haɓaka. Ce ta wannan mutumin ce. Wata rana Allah da iko ya ce sai ga wannan mutum ya zo, ya ce ya bawan Allah, za ka iya tuna wasu shekaru da na taɓa yi maka aiki a nan kaza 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 kaza, ba karɓi haƙƙina ba, ko za ka iya tunawa? Ya ce ƙwarai na iya tunawa. Ya ce ka dubi Allah, wannan haƙƙin na dan Allah ka bani, ina buƙatar su yanzu. Yau ta kama shi. Sai ka shiga ga wancan dukiya, ka ga wancan garken na dukiyoyin nan, da bayi, har da bayi, da tumakai, da raƙuma, duk ga wannan dukiya? Ya ce to duk naka ne. Ya ce ya bawan Allah, ba cewa nake min izgili ba. Dukiya ta. Ya ce wallahi wallahi dukiya ka ce ta zama haka. Saboda haka abin da ya kamata ko ce ni kuma saboda Allah ka tafi da wannan dukiya. Ya ce ya kora wannan dukiyar, ko ɗaya bai bari ba. Ko ladan kiwo babu. Haka ga baki ɗaya kora ya tafi. Ya ce Ubangiji, wannan abin da ne wa wannan bawa naka, Allah in abu ne karɓar wajen Allah ka sa ka fitar da mu daga wannan wuri. Yana faɗa sai dutse sai ya kauce. To ta'arraf ila Allah fi rakha'i. To amma a ce kai baka san Allah ba sai bala'i ya zo. A'a. Shi Allah ce wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru fa dhu du'a'in 'arid. A ba haka ake so ba. Allah ce kul, faɗa musu ya Rasulullah, ara'aytum, ku ba ni labari ya ku mushrikai, in kana min indillah, idan wannan alqur'anin daga wajen Allah yake, thumma kafartum bihi, sannan kuka zo kuka kafirce masa, to man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wane ne zai shi man adallu wa ba wane ne ifi bata? Ai babu wanda ya fi bata mimman huwa fi shiqaqin ba'id, sama da wanda yake cikin saɓani wanda yake mai nisa daga Allah yake kuma ka saba masa. Amma Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi. Allah ce ba da jimawa ba, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a bisa sassanni, sassa, a bisa shi nahiyoyi na duniya, nahiyoyi sassa za su ga ayoyinmu. Wa fi anfusihim, haka nan a kawunan su ma za su ga ayoyinmu, za su gani hatta ya tabayyana lahu. Wannan ayoyin da za su gani sai ya tabbata gare su annahu al-haq, cewa wannan alqur'anin gaskiya ne. Wannan aya ta haɗa da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'ana wanda malamai suka fassara ta, Allah ya ce abin da zai nuna muku cewa alkur'ani gaskiya ne, wanda ya zo da shi manzon Allah ne, to abin da nuna muku shine Allah zai ba su sa'a, duk nahiya za su dinga cinye su, kuna ƙarƙashin su. Ga su larabawa ne ‘yan kaɗan, ba su taka sun karya ba, ba su da yawa, ba sa cikin sufafawa, amma dukkanin sassa na duniya sai Allah ya ba su nasara akan wannan. Wa fi anfusihim, ku kanku Allah sai ya ba shi nasara akan ku. Kuma haka Allah ya yada addinin musulunci. Allah ya zo, Allah da ikonsa, annabi bayan ya dawo Madina ya zo ya samu garuruwa Madina tana ƙarƙashin musulunci, aka garuruwa aka ci maka da yaƙi, aka fara cin sassani suke koyi ga Maka. Allah ya karɓi manzon Allah, sahabbansa suka ɗora, sai da suka zo ga baki ɗaya, sai da ya kasance sai da ya kasance kan cewa musulunci Ba wani addini wanda yake da ƙarfi a duniya irin musulunci, kuma ba kuma musulmai suka zama su da super power a wannan lokaci. Kuma idan ka bi tarihinsu, ka ga yaƙe-yaƙen da aka yi, za ka san akwai ban mamaki a cikin al'amarin. Za akwai ban mamaki yaƙoƙin da musulmai suka yi, da inda suka dinga cin garuruwa, za ka ban mamaki. Allah ce sai mun nuna musu wannan. Shi ne abin da malamai suka fassara fil afaqi, shine yadda suka cika karya daular Rumawa da daular Farisawa, suka cinye dukkanin garuruwa. Wa fi anfusihim kuma yanda kuma aka cinye garin Maka da sassanin garin Maka. Yana kuma daga cikin ayoyin da malamai suke fassarawa, za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sassanin sammai da ƙasai, ma'ana a sammai da ƙasai cikin halittun Ubangiji, tun daga rana da wata da taurari da tsirrai da sauransu, kullum za su dinga ganin abubuwa na ban mamaki suna bayyana, suna bayyana. Wa fi anfusihim kuma a cikin kawunansu, mana a cikin halitta da Allah ya yi musu, a halittar jikinku sai kuna ganin ban mamaki, za ku san lalle wannan abin al'amarin gaskiya ne. A cikin sassa yadda za ku ga kan cewa ga abubuwa na ban mamaki wanda wasu ma Alkur'ani ya yi ishara zuwa gare su, da kuma irin halitta ta kanku wanda shi ma Alkur'ani ya yi ishara gare shi, ko kuma halittu na Ubangiji a sassa wanda zai sa ku san girman Allah, ku sallama wa Ubangiji, da kuma halitta ta ɗan adam wanda za ku gani ku sallama wa Ubangiji. Ya ce hatta ya ta bayyana lahu, har sai ya bayyana gare su annahu haq, cewa lalle Alkur'ani gaskiya ne, lalle manzon Allah gaskiya ne. Akan wannan ayar akwai wani malami har littafi yayi akan wannan. Asalin ko daga asalin littafin kasan ne na bidiyo wanda a mutumin Yaman ne wanda yake masanin Alkur'ani, ya fitar da wasu ilimai wanda ana ganin ilimai ne wanki da na zamani aka fitar da su. Ya je gun manya-manya, ya yawo duniya, ya je ya bijirar da irin wa'annan tunaninnika ga wasu manya wanda yake masana, sai da suka dinga mamaki. Ya je shi ilimi kaza da ake magana kaza, Alkur'ani ya yi ishara gare shi kaza, ya kawo ayi bayani, mutum mutane su yi mamaki, sai da aka samu waɗanda suka musulunta, wasu kuma ko sun sallama, amma da yake Allah bai nuna su musulunta ba, sun sallama kan cewa lalle Alkur'ani littafi ne wanda yake na ilimi, Alkur'ani littafi ne da ya ishara akan abubuwan ban mamaki, kuma babu wanda ya sai ya faɗi wannan tabbas sai da wajen Allah yake. Awalam yakfihim bi rabbika, shin bai ishe su hujja ba ga Ubangijinka annahu ala kulli shay'in shahid, Allah mai tsinkai ne a bisa dukkanin komai. Ai ya ishe su ya zama hujja, Ubangiji masani ne ga komai, babu abin da yake buya ga Allah. Ala, Allah ya ku saurara, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hakika su suna cikin kokonto wajen gamuwa ga ubangijinsu. Ala, ku saurara, innahu bi kulli shay'in muhit, hakika Allah mai kewayen sani ne ga dukkanin komai.